Yanzu akwai wani ɗan adam da ya taɓa wa ɗan adam laifi a duniya irin laifin da su Abu Jahil suka yi wa Annabi? Eh, amma ran da suka zo gabansa hajaran majaran fa, ce ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke yau, me kuke tsammani? Eh to, mu ba mu san komai ba, mun san dai kai mai mutunci ne, kuma daga jikin masu mutunci ka fito. Ce izhabu fa antum mutlaqa, tafi ban na yafe mu. Shehi ya gaya mun, Shehu Alharazimi ya ce tun da aka yi wannan ranar, in dai kana da hankali, idan an bata maka ka tuno wannan ranar, ka ji a kunnen ka sanda yake cewa izhabu fa antum mutlaqa, kai ma sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. To duk waɗannan mazaya, to kyauta kuma fa, eh? Mutum da ya ce ka taimaka mun ya Rasulallah, taimaka mun. Shugaba ya ce a bashi, ya ce a bashi dabbobin nan guda nawa za a ɗauko masa? Ya ce a ba guda duk gaba ɗaya za ku bashi. A ran nan dabba ta fi guda 10,000 abin da ya ba wa mutum ɗaya, duk ya tafi da su. Daga nan ba za a ƙara tuna wannan abin ba, kuma wani sabon abin za a buɗe. Wannan shugaba ke.